Ganta ƙirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne.
To, kai lissafi, ya bayana zai kasance, ya gabana zai kasance.
To fa, rigima sabuwa tsakanin Aisha Humaira da jarumar Kannywood wato Samha M Inuwa. Kamar yadda a yanzu haka Aisha Humaira ta tona wa matan Kannywood asiri akan cewa suna ciko a gaba da baya, kamar yadda a yanzu haka ta bayyana cewa duk macen da zaka ga ƙirjinta ya cika, bayanta ya cika, to wallahi ciko ne. Kamar yadda a yanzu haka, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Aisha Humaira ta fito ta tona wa matan Kannywood asiri waɗanda suke yin ciko, inda a yanzu haka ta bayyana cewa duk macen da zaka ga ƙirjinta ya cika, bayanta ya cika, to wallahi ciko ne. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin matan Kannywood sun zargu da su Aisha Humaira take, hakan nesa jarumar Kannywood wato Samha M Inuwa ta fito ta yi zazzafan martani ga Aisha Humairan, inda a yanzu haka maganar Aisha Humaira ta jawo mata cece-kuce a kafofin sada zumunta. Sai dai kuma mafiya akasarin mutane sun bayyana cewa gaskiya Aisha Humaira ta faɗa, domin kuwa mafi akasarin jaruman matan Kannywood ciko suke, inda ba za ka manta ba, idan ka kalli wannan hoton na jikin bidiyon, jarumar Kannywood cewa ta Samha M Inuwa, kuma idan kuka kalli bayanta za ku ga cewa gaskiya wannan ciko ne, ba haka Allah ya halicce ta ba, kamar yadda mafiya akasarin mutane sun bayyana hakan. A wancan hoton nata za ku ga cewa a wannan ya fi cika, kamar yadda hakan ne sa wancan mutane suka bayyana cewa shine na asali, wannan kuma ƙari ta yi. Aisha Humaira ba ƙarya ta ba. Sai dai kuma ita Samha M Inuwan ta fito ta ƙaryata Aisha Humaira akan cewa wannan cin mutunci ta musu da kuma ƙazafi, domin su babu wani ciko da suke. To a yanzu haka Samha M Inuwa ita ce ta fito ta fara zage-zage da kuma cin mutunci a kafofin sada zumunta da kuma tura zazzafan martani zuwa ga Aisha Humaira akan wannan bidiyon da ta fito ta yi na cewa mafi akasarin matan Kannywood ɗin ciko suke, inda ta bayyana cewa duk macen da zaka ga ƙirjinta ya cika, bayanta ya cika, to wannan ciko ne ba komai ba. Hakan ne matuƙar tunzura Samha M Inuwa, inda muka saka muku wani ɗan gajeren bidiyo kuka kalla, kuka ji abin da ta fito ta bayyana akan cewa ai ita ba ciko take ba, kamar yadda ta bayyana cewa duk wanda ya kalle ta ya ce ciko take, to yayi ƙarya. A yanzu haka mai sauraro, wannan rigimar tana nema ta zama abun magana a masana'antar Kannywood, domin a yanzu haka ita Aisha Humaira ta fito ta bayyana hakan, su kuma a yanzu haka sun fito sun ƙaryata Aisha Humaira. To kai a yanzu haka mai sauraro, me kake gani? Kuma kana ganin cewa maganar da Aisha Humaira ta fito ta yi gaskiya ne ko kuma ba gaskiya ba? Domin kuwa idan za ka kalli wannan hoton na Samha M Inuwa, na san cewa kana da tabbacin cewa wannan ciko ne, ba abinta ba ne ba wanda Allah ya bata. A yanzu haka mutane da yawa suna tofa albarkacin bakin su a kan lamarin, wasu da yawa suna goyon bayan Aisha Humaira a kan rigimar, wasu kuma da yawa suna goyon bayan Samha M Inuwa. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan abin da yake faruwa. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.
Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.